أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان اللعين الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آل بيته الطيبين الطاهرين. اللهم صل على محمد وآل محمد وعجل فرج. الحمد لله، الحمد لله. ‘Yan uwa masu kallo da sauraron mu, muna muku sallama irin ta addinin Musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Bayan sallama, muna ƙara miƙa ta'aziyarmu da kuma jaje dangane da zagayowar waɗannan ranaku na alami, na baƙin ciki, na damuwa, wato ranakun shahadar Sayyidatuna wa Maulatana Az-Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. To dangane da wannan ranaku, muna ƙara jaje da ta'aziyya gare mu da fatan Allah subhanahu wa ta'ala ya karɓi dukkan zamammaki da muminai muke yi a cikin waɗannan ranaku, da kuma dukkan wasu addu'o'i da ibadoji da tawassuloli da ake yi domin neman kusanci da Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Allah ya karɓa mana, Allah ya ƙara mana kusanci gare su daga nan duniya har zuwa lahira, albarkacin su alaihi salatu wassalam. Bayan haka, muna so a cikin waɗannan zamammaki za mu tattauna abin da ya shafi shahadar ita Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. To amma kafin mu shiga cikin shirin na shahadarta, za mu yi bayani akan ita kanta shahadar da kuma abin da ya shafi ya sabbaba ita shahadata ta salawatullahi wa salamuhu alaiha. Kafin nan muna son mu yi ɗan bayani takaitacce akan rayuwarta, wato wasu musibu, masa'ib da ta haɗu da su ita Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, domin mai dirasar wannan irin rayuwar da ta shiga na lokacin musibinta, ya ta iya gudanar da rayuwarta a cikin lokacin musiba, har kuma ta iya fita ta iya cimma abin da Allah subhanahu wata'ala ya halicce ta ya aiko ta domin shi. To ita Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, kamar yadda muka ce, sanannen abu ne cewa ita ya ce ga Ar-Rasul sallallahu alaihi wa alihi wasallam, khatamul anbiya, shugaban annabawa da mursalai da kuma dukkan ɗan adam baki ɗaya. To amma a cikin wannan shirin da muka so Sayyida Zahra mu ɗauki wani abu daga cikin darussa da ta koyar da mu a cikin wannan rayuwarta da ta yi a wannan duniyar, don mu koya mu amfana da wannan abin, mu ma mu iya tafi da rayuwarmu. Ba za mu ce za mu yi irin yadda ta yi ba, amma mu amfana mu aikata abin da ta yi din daidai gwargwadon abin da za mu iya yi, daidai gwargwadon juhudi ƙoƙarinmu, daidai gwargwadon imaninmu, daidai gwargwadon kusancinmu da su ɗin salawatullahi wa salamuhu alaihim. So tun da ita ya ce a wannan doron duniyar ta manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam, to kaga abin da ya haifar da ita shine aure. So mun so mu ɗan yi tsokaci domin tun kafin a haife ta sai da aka bi wasu hanyoyi waɗanda waɗannan hanyoyin idan yanzu muka kalle su muka karanci waɗannan hanyoyin, to za mu iya ɗabbaƙa waɗannan abubuwan daidai gwargwadon abin da za mu iya yi. Domin me? Domin mu ma mu dinga haifar 'ya'ya irin daidai gwargwadon waɗanda 'ya'ya na gari kenan, waɗanda za su zama abin alfahari gare mu da al'ummarmu da addininmu da ma shugabanninmu alaihi salatu wassalam. Ita Sayyida Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, tare da girma na mahaifinta da kuma tsarki da ismarsa da cewa shi annabi ne mursali, shugaban ulul azmi, kuma wace ce mahaifiyarta kowa ya santa, ita ce Sayyida Khadijatul Kubra alaiha salatu wassalam. To amma lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya so ya samar da ita, wannan muna roƙon 'yan uwa musulmi da mumine baki ɗaya su kasa kunne su ji sosai domin su dinga aikata irin waɗannan abubuwan, ta yadda wannan ne zai baka dama ka dinga haifar 'ya'ya gwaraza kuma masu abin alfahari a cikin al'umma. Don in dai mutum bai dinga bin irin waɗannan hanyoyin da Allah subhanahu wata'ala ya nuna mana ba wajen hanyar samar da Sayyida Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, to lallai shi zai dinga samun ibtila'o'i, Allah ya dinga jarrabarsa ta hanyar samar da 'ya'ya din. Samar da Sayyida Zahra salawatullahi wasalamu alaiha, me yasa har ta shiga irin waɗannan musibin ta iya fita daga ciki, ta yadda duk kusan rayuwarta, tsawon rayuwarta na shekaru 18 da ta yi a wannan duniyar, kusan dukkansu ta ƙare su ne cikin jarabawa da musiba da bala'o'i.
Amma duk da haka ba ta samu karaya ba ko gazawa a cikin dukkan wasu nau'o'i na waza'if, ayyuka da suke kanta a kowace marhala da take ciki na rayuwarta. Tare da waɗannan musibin ta iya fita. To me yasa ta iya samun kanta a wannan yanayin? Shine hanyoyin da aka bi aka samar da ita, da kuma ita ɗin wace ce, 'yar wace ce, 'yar wane ne. Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, kafin samar da ita sai da Allah ya yi shiri, ya yi tanadi. A gurguje, shirin ba wani abu bane, shine lokacin da Allah subhanahu wata'ala ya shirya ya samar da ita, manzo sallallahu alaihi wa alihi wasallam an haifi 'ya'ya kafin Sayyida Zahra, ya haifi 'ya'ya da Sayyida Khadija kafin ita, amma saboda ita ta musamman ce, lokacin da aka zo samunta sai Allah subhanahu wata'ala ya umarci manzo mai tsira da aminci ya ƙaurace wa Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu, Sayyida Khadija salawatullahi wa salamu alaiha tsawon kwanaki 40. To malamai suke cewa wannan abin ba haka kawai bane. Mun san dai hasha Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, wato wani abu ne wanda ba zai taɓa yiwuwa ba a ce an samu wani abu na abinci ko na sha ko na wani abu wanda ba daidai ba ko ba na halas ba, Allah ya kiyaye, ko na haramun a gidan manzo mai tsira da aminci. Amma tare da haka duk abincin da ake ci da komai na halas ne. Sai Allah subhanahu wataala ya umarci manzo ya bar gidan, ya ƙaurace, ya tafi. In ya tafi kuma ba haka kawai ba, a'a, yanda ya saba ya je ya ta azumi, ya ta sallah, ya ta ibadoji, ya ta karatuttukan Alkur'ani da sauransu. Da irin wannan yanayin ne sai da ya je kwana 40 yana yin wannan azumi, yana ibadoji, yana sallah da dukkan addu'o'i ga al'umma da ta shirya da komai da komai, da kuma roƙon Allah subhanahu wata'ala abin da yake shine alkhairin al'umma. Wannan kwanaki 40 din, a cikin wannan Allah subhanahu wata'ala ya tanadi manzo mai tsira da aminci a kan a zo a samar da Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. Lokacin da ya dawo sai Allah subhanahu wataala ya aiko Jibrilu alaihi salatu wasalam. Wato a gurguje kwanaki 40 da suka cika sai aka umarci ya dawo ya zo gida, domin Sayyida Khadija ta gaji, dama can bata so tafiyar ba, ba dan umarnin Allah bane, ba ta son rabuwa da manzo ko da kiftawar ido. Amma sai ya zama tunda umarnin Allah ne ta haƙura kwana 40. Lokacin da kwana 40 ta cika, sai da Khadija tana ɗoki tana murnar manzo zai dawo. Sai Allah subhanahu wataala aka sa shi ya tsaya a gidan Abu Talib, kamar yadda wata ruwayar ta ce. Da ya dawo daga inda yake ibada sai aka ce ya tsaya a can. Aka zo masa da abinci kamar yadda kowa ya sani, ruwayoyi suka zo daga gidan aljanna. Irin wannan abincin ne da manzo mai tsira da aminci ya ci salawatullahi wa salamu alaihi, da irin wannan yanayin abincin ne har Allah subhanahu wataala ya samar da Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. To a wannan nukutar abin da ya sa muka kawo ta saboda abin koyi. Sayyida Zahra ta zo wani lokaci irin shigen lokacin da al'ummanmu suke ciki yanzu, rayuwa cikin kunci, rayuwa cikin tsanani, rayuwa cikin musibu, rayuwa cikin rashin tsaro, rayuwa cikin talauci. Al'ummanmu yanzu yawancin ƙasashenmu na musulmi abin da ake ciki kenan. To abin da ya sa muka kawo wannan kissar, so muna kiran musulmi muminai su bi wannan kissar, su ga yaya Allah da ya shirya samar da Sayyida Zahra yayi. To kai ma yanzu mumini ka je ka bi wannan kissar da dikka sosai, ta yanda idan ka iya bin wannan kissar da dikka ta hanyar abincin gidanka, ta hanyar tufafin iyalinka, ta hanyar karatun 'ya'yanka, wato duk waɗannan abubuwan zai zama kayi ƙoƙari kayi tanadi daidai gwargwado abin da za ka dinga ciyar da iyalinka ya zama na halas ne, sannan ya zama mai kyau ne. Wato ba kowanne irin abinci ba ne. Malaman lafiya da sauran malaman sanin ɗan adam suna da shawarwari da suke bayarwa sosai, alhamdulillah. Kuma duk mutumin da yake son ya samu ɗaɗin, malamai masana likitanci da sauransu sun sanar da hanyoyin da ake iya samun juna yanzu. Wato ba ko da yaushe ba ne a wata ake iya samun juna, a'a. Idan kana son ka samu ɗa, kana iya zuwa ka samu likitoci kai shawara da za su sanar da kai a irin lokutan da aka fi samun ɗa. To ka yi ƙoƙari a irin waɗannan kwanakin, ka yi ƙoƙari duk abin da za ka ciyar da iyalinka ya zama tsarkakakke ne, ya zama na halas ne, ya zama mai daɗi ne kuma. Saboda me? Saboda irin ciyar da yaro da aka samu cikinsa, aka samu junansa da tsarkakakken abu na halas kuma mai daɗi, irin wannan yaron ne ake samunsa Ya zama ba a sha wahalar tarbiyyarsa ba, ya zama ba a samu matsala wajen karatuttukansa ba, ba a samu matsala wajen shiryarsa ba, ba a samu matsala wajen saita shi akan abin da ake so ya hau kai ba. Don haka shawarar da muke bayarwa, ka duba ka ga yadda Allah da ya tashi samar da Sayyida Zahara sai da ya tsaya ya tanadi aka tura manzo. To kai ma tun da dai mun yi imani cewa manzannin shi aka turo mana, Sayyida Zahara abin koyi ce gare mu akan komai. To a wannan nukutar ma muna roƙon yan uwan musulmi da muminai baki ɗaya, ka koma ka yi dukka, in ko da zakka ne ka samar da wani ɗa a cikin 'ya'yanka. Wato ka yi wani shiri da kai da iyalinka, ka yi wa Allah ko nazar ne ka yi cewa kana son ka samar da ɗa, amma wannan ɗan duk abin da ya shafi samuwarsa da komai nasa kana son ya zama daga halas ne. Ta yadda aka samar da Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, za ka iya yi, ka je ka tambayi likitoci ka ji wa'anne lokutan ne ake samun juna, za su faɗa maka a irin kwanakin da ake samun juna. To a irin waɗannan kwanakin ya zama kai bakin ƙoƙarinka ka matsa wajen ibada da roƙon Allah ya baka tsarkakakken ɗa, sannan ka matsa abin da za ka ciyar da shi wannan ita mahaifiyar ɗan ta yadda za a samu wannan junan ya zama abin mai tsarki ne, na halas ne. To in ka koma ta wannan hanyar, sannan irin ma'amalar ma da za ku dinga ya irin waɗannan kwanakin ya zama kun yi wa kanku alkawarin ma'amala ce ta tasamuhi, ta haƙuri da juna, ta kyautata wa juna, ta tausayin juna, ta faranta wa juna. Saboda abin da suke cewa, abin da malaman suke cewa shine yanayin yanda aka yi ma'amalar ma tsakanin iyali, mahaifi da mahaifiya, a yanayin da aka yi shi ma yana taka rawa wajen irin ɗan da ake samarwa. Me ma'anar wannan? Shine ka guji a irin kwanakin da ake samun juna, ka guji yin ma'amala da iyalinka a cikin fushi, ka guji yin ma'amala da iyalinka a cikin wani yanayi wanda yake na rashin daɗi, ko kai ko ita. Saboda a daidai lokacin da kuka kuskura ko a wanne yanayi, a irin musamman lokutan da ake samun juna, kuna yin ma'amala kuna cikin rikici, ko kuna cikin fushi, ko kuna cikin rashin zaman lafiya, ko kuma akwai wasu matsaloli da suka dame ku ba ku yi ƙoƙari kun magance su ba. To a irin wannan yanayin in aka samu ɗa, ba abin mamaki ba ne a jarrabe ku, ba mu ce dole ba, amma dai abin da sunnar ta tabbatar shine duk lokacin da ya zama a irin wannan ma'amalar kuna cikin rikici, ko kuna cikin kunci, ko kuna cikin damuwa, ko kuna cikin fushi ko faɗa, irin wannan yanayin kuka je kuka yi ma'amala a kwanakin da ake iya samun juna aka samu juna, to wannan ɗan ba abin mamaki ba ne ya zame muku jarabawa a taƙaice. Wato ba abin mamaki ba ne wannan ɗan ya zame muku jarabawa. Saboda haka abin da muke ba da shawara wa al'umman musulmi da muminai shine akwai ranaku da ake iya samun juna. So a wa'annan ranakun, kamar yadda muka faɗa a baya, mumini ya yi bakin ƙoƙarinsa ya zama lalle a irin waɗannan kwanakin idan za ka yi mu'amala da iyalinka, musamman in ana son samun juna ɗin, to a tabbatar da duk abin da za ta ci a wa'annan kwanakin ko a wannan watan ko a wannan satuttukan ya zama wannan abin awwalan ya zama halas ne, dole ya zama mai tsarki ne, na halas ne. Sannan abin ya zama mai daɗi ne, ba abu ne marar daɗi ba sosai. Tunda akwai wata ruwayar da ake ma manzo ma yake umarnin cewa a irin watan farko ma ana hana shan abubuwa masu tsami da sauransu. To kaga irin wannan abin nan din suna taimakawa wajen ka samar da ɗa, ka ga abin mamaki Allah ya taimake ka. Wani lokacin ma sai a dinga cewa shi ba haka yake ba, amma ga ɗansa ya zama shiryayye, ya zama natsatse, babu kaza, babu kaza, babu kaza. To kyauta ce daga Allah subhanahu wata'ala, yana iya bayarwa, amma akwai hanyoyin da ake bi. Idan ittifakan Allah subhanahu wata'ala bisa sirfa ya baka, to amma idan ka sani kada ka dinga ɗaukan cewar wannan abin da'imi ne, a'a, ka kiyaye. Idan lokacin da ka san ka shirya da kai da iyali kuna son ku samar da ku samu juna, to ku bi waɗannan shawarwarin na malamai wanda mun gani daga Allah subhanahu wata'ala. Lokacin da za a samar da Sayyida Zahara, sai da aka umarci manzo ya je ci gaba da yin ibadoji ta musamman bayan ibadojinsa, amma aka sa shi je keɓance saboda Zahara ta musamman ce. To mu ma in muna son mu zama mun samar da 'ya'ya waɗanda suke abin misali, abin alfahari gare mu da al'ummar mu da kuma a dukkan addininmu da aƙidarmu baki ɗaya da ƙasarmu, to lallai sai mun bi irin waɗannan hanyoyin. Me yasa muka kawo wannan? Saboda irin rayuwar da Az-Zahra salawatullahi wa salamu alaiha, kamar yadda muka za mu gani yanzu a cikin shirye-shiryenmu na gaba, shine irin yadda ta tsinci kanta a cikin kunci na rayuwa.
Musamman a daidai lokutan da aka haife ta. Wannan lokacin ya yi kama da irin yanda ƙasashenmu suke ciki yanzu na rashin zaman lafiya da ƙunci da damuwa da takurawa daga makiya da sauransu. A irin wannan yanayin ne aka haifi Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha. To kuma ta rayu a irin wannan yanayin da ita da mahaifiyarta har zuwa abin da za mu gani nan gaba, lokacin da ta rasa mahaifiya din, wani kunci din ya ƙara zuwa. Bayan nan ta ci gaba da irin wannan rayuwar. Amma me ya faru? Sayyida Zahra ba ta gaza ba. Shine irin wancan tanadin da aka yi na samar da ita kafin a samar da ita. Saboda haka irin yanzu ne al'ummar mu take da buƙatar irin wannan 'ya'yan da za a zo duk kunci, talauci, juriya da rashin tsaro da fitintunu da yawa da suka yi yawa yanzu a ƙasashenmu. In Allah ya ma lutufi kana da 'ya'ya ire-iren waɗannan na gargaru waɗanda suke masu jin maganarka, masu kiyaye fushinka, suke tsoron fushinka, waɗanda suke sai abin da ka ce daidai gwargwado tunda ba za ka cutar da su ba, to a sannan ne za ka samu nutsuwa. Kana cikin talauci mai tsanani, kana cikin kunci gagari, ana cikin rashin nutsuwa, nutsuwar kowace iri ce, ta tattalin arziki ce, ta mece ce, amma kai a ganka kaman wani wadatacce. Alhamdulillah, kuma sakamakon iyali ne da Allah ya azurta ka da su, da ka nema ka bi hanyar da Allah subhanahu wataala zai azurta ka din, ka dace da su, to shine za a ganka cikin nutsuwa kuma baka da fargaba ko ɗaya a cikin al'umma. Wato baka tsoron yaron ka ya tafi ko ina, baka tsoron ya samu matsalar abokai su kautar da shi daga kan hanya, ko kuma wannan fitintunu na zamani, duka ba abin da kake tsoro. Saboda me? Saboda dama sai da kai tanadi kafin a ka samar da yaron. So a gurguje wannan yar shawarar ita muka so mu bayar saboda munasaba, wato dacewa da aka yi da irin yanayin da Sayyida Zahra ta zo duniya salawatullahi wa salamuhu alaiha, cikin irin yanayi na kunci da ta samu kanta, da kuma irin yanayin da yanzu al'ummar musulma muka samu kanmu a cikin ƙasashen mu na musulmi, kuma in na keɓance in ce na Afirka, musamman ƙasashen mu. So irin wannan abin nan din yana da kyau al'ummar musulmi a koma a yi dirasarsa, a ga cewar ba haka kawai za a dinga samar da 'ya'ya duk sanda aka ga dama ba. Don Allah ɗin ma ba ko da yaushe yake bayarwa ba, a'a, a cikin wata ɗin akwai ranakun da yake bayarwa. To akan nemi dacewa a irin wannan kwanakin, kai bakin ƙoƙarinka. In kai bakin ƙoƙarinka, Allah subhanahu wata'ala ya yadda ya datar da kai akan wannan roƙon da kai da kuma shirin da kai, to sai ka ga alhamdulillah ka samar da ɗa abin alfahari gare ka, hutu gare ka na zuci da na fili, sannan kuma abin alfahari ga al'umma. A duk inda ya je zai wakilce ka, za a ce madalla, za a dinga cewa rahimallahu walidaika. Wato duk abin da inda ya je yaron ya aikata wani abu, za ka ga ana maka addu'a tun ma kana duniya. Ka bar duniya kuma baka fargabar wannan yaron zai zame wa al'umma, harshen Hausa alaƙaƙai, ko zai zama abin kaico. To in kai shiri ga 'ya'yanka, ga samar da 'ya'yanka, to tabbas ko shakku babu za ka gode, za ka yi farin ciki, za ka yi murna da abin da Allah subhanahu wata'ala ya baka na zuriya. To wannan kenan. Idan mutum na son ya bi wannan abubuwan, zai bi kamar yadda muka ce, zai samu likitoci, ko kuma in yana son ya ji abin da manzo sallallahu alaihi wa sallam din littattafan tarihi duk sun kawo yanda aka yi aka samar da Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. Yanzu mun yi ne saboda munasabar dacewa, ba mun zo bayanin tarihin haihuwa ba ne, a'a, mun zo bayanin wannan nukutar ne ta yanayin da aka samar da Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha a cikin wani yanayi na kunci da damuwa da takura da al'ummar musulmi, manzo sallallahu alaihi wa sallama da waɗanda suka yi imani da shi a wannan lokacin. To a irin wannan lokacin ne aka samar da Zahra salawatullahi wa salamu alaiha. To yanzu mun samu dace, mun samu munasaba da cewa yanzu ƙasashen mu suna cikin irin wannan yanayin. Menene wannan yanayin? Shine su manzo sun samu kansu cikin kunci na muhasara, da ake cewa shinge da aka tare su, an hana su, an haramta musu dukkan wasu abubuwa da suka shafi jin daɗin rayuwa, ma'amala da sauran al'ummu, Duka an hana su. To yanzu akwai ƙasashen musulmin da su ma suke cikin wannan abin nan, ko da ba a fito fili an faɗa ba, amma in ka je ka ga al'ummar musulmi a wasu garuruwan, za ka gani kasuwanni, gidaje, garuruwa duk babu zaman lafiya, babu abin nan. To idan muka ɗauki irin wannan abin nan ɗin, insha Allahu ya zama kana da ɗa wanda yake mai sanya zuciyarka sanyi, mai biyayya gare ka ta hanyar da kai ne ka tanadin wannan abin nan ɗin, to insha Allah za a samu sauƙin rayuwa albarkacin su ɗin alaihi salatu wassalam, musamman idan mutum ya da ikhlasi da niyyar yana son ya samar da ɗaɗin abin alfahari gare shi da kuma al'umma, wanda har su ɗin Ahlul Baiti alaihi salatu wassalam, manzo sallallahu alaihi wasallam, za su yi alfahari da shi tun ma a duniya da kuma gobe kiyama. To wannan shine abin da muka so mu ba da shawara dangane da abin da ya shafi samar da shi ɗaɗin a cikin yanayin da ake ciki na yanzu. Amma dangane da shahada ta Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, ko kuma abin da ya haifar da shahadarta, kafin mu je kan shahada ɗin, wannan ma yana da buƙatar al'ummar musulmi su san cewar ita Sayyida Zahra salawatullahi wa salamuhu alaiha, maganganu da yawa, hadisai da yawa suna tabbatar da cewa kawai dan ita mace ce, amma da ba dan mace ba ce, kaga annabiya ce, saboda tabbas ita za ta gaji annabta daga manzo mai tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi. To kaga irin wannan baiwar Allah da irin matsayinta da irin darajar da take da ita a gurin Allah subhanahu wata'ala daga farko, da kuma gurin dukkan musamman mahaifinta da mijinta Amirul Mu'minin salawatullahi wa salamu alaihi. Idan ka kalli wannan, to ba mamaki ya zama duk wani nau'i na musiba a wannan duniyar ta fuskance shi. Me yasa? Saboda ai manzo mai tsira da aminci su ƙara tabbata a gare shi yana cewa wanda aka fi jarraba a cikinku wanda ya fi ku imani. Har ma akwai gurin da shi manzo ɗin yake ma kai tsaye yake cewa ma'uziya nabiyyun misla ma'uzitu, wato ba a taɓa cutar ko ba a cutar da wani annabi kamar yadda ni aka cutar da ni ba. To me yasa aka fi cutar da shi? Shine girmansa shi sallallahu alaihi wa alihi wasallam a gurin Allah subhanahu wataala, da kuma darajarsa da nauyin saƙon da ya ɗauko. Wannan abin ne ya sa ya zama an fi cutar da shi. Don haka idan ka dawo baya, waɗanda aka fi jarraba su da musibu ta kowanne fanni su ne banda annabawa za a ga sai auliya'ullah. In ka cire imamai, dama su jerin annabawa suke, to za a ga sai auliya'ullah, muminai, muttaqai, su aka fi jarrabawa. Don haka idan har Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha da 'ya'yanta wani dalili ya sa an shahadantar da su, ko an bi wasu hanyoyi na a shahadantar da su, ko kuma an ƙi a bar su su zauna lafiya a wannan doron duniyar, ba komai ba ne ya sabbaba wannan, a'a, saboda mas'uliya ko nauyin da suke ɗauke da shi na saƙo na wannan al'ummar, shi ya sa ya zama Allah subhanahu wata'ala ya sa girman nasu, darajarsu tana cika ne ta irin wannan hanyar da musibu da suke samun su ta daga ɓangarori, na daga ɓangarori da yawa. Wani lokacin musibin sukan zo ne daga al'ummun da suke rayuwa da su, wani lokacin kuma a'a, daga makiya na wajen musulunci, wani lokacin a'a, daga ma makusantansu waɗanda suke ba makusanta ƙila na jini kawai. To wannan abubuwan bai ba mu mamaki ba idan aka karanto wa mutum ko mutum ya bi sirar Sayyida Zahra salawatullahi wa salamu alaiha domin ya ga irin masa'ib, musibu da bala'o'i da ta dinga haɗuwa da su a cikin rayuwarta da ta zo wannan duniyar, wanda waɗannan ɗin su ne in ka so ka ce tun daga haihuwarta ɗin waɗanda suka sabbaba wannan musibar ko wannan kuncin da al'ummar musulmi da manzo sallallahu alaihi wasallam suka samu kansu a ciki, wato Shi'ib Abi Talib na tsare su da aka yi da kuma haramta musu mu'amala da samun dukkan. To alhamdulillah, yan uwa masu sauraro, za mu dakata a nan. Insha Allah a shirinmu na gaba za ku ji mu mun dora akan daga inda muka tsaya. Wa sallallahu ala Muhammadin wa alihi tahirin.